Bari in dawo kan 'ya'ya mata, saboda 'ya'yan iyayen nan, especially uba, nakan faɗi kullum, duk yarinyar da ta shaƙu da mahaifinta, ba mahaifiyarta ba fa, mahaifinta namiji, zaka tarar da tana da abin da ake kira high self esteem, tana da wannan confidence, wannan jajircewa, mai zance, zaka tarar da Masha Allah, saboda menene?
Ɗinta ma daban.
Ta san wane ne mahaifi, abin strength din namiji, tana da wannan protection din, saboda kullum mahaifinta yana janta a jiki, yana nuna mata yadda rayuwa yake. Malamai suna gaya mana cewa a kullum ana maganan yadda ake so mahaifi, especially uba, ya ba da kariya. In fact, shi yadda zai ba da kulawan ma ga 'ya'yan shi mata kusan daban yake da na 'ya'ya maza, saboda su 'ya'ya mata su ne masu rauni. To su mazan ma ba za a bar su a baya ba. Haka zalika ita mahaifiya, abin da ake so shine, kowa ya sani naturally 'ya'ya mata sun fi, 'ya'ya in general sun fi kusa da mahaifiyarsu. So mahaifiyarsu, sai ka tarar da suna iya gaya mata komai, matsalolinsu da sauransu, irin komai ya faru za a baki in detail, saboda ita tana da haƙurin da za ta saurari wannan, ba kamar shi mahaifi ba. Amma duk da haka muna kira ga mahaifi, kamar da malamai kullum suke faɗa mana, a yi ƙoƙari a rinka jan 'ya'yan nan a jiki. To iyayen da suka ƙi jan 'ya'yan nan a jiki, ko kuma a'a, wani situation din yanzu, kamar bari mu bada misali a kamar issue na aure, ko ba haka ba, sai ka tarar da akwai wasu dalilai da yawa. Kila dama akwai wannan shakuwan da sauransu, amma mu muna da wani abu, especially mu African parents, Hausawa Musulmai, burin kowane da iyaye, mafi yawanci daga cikin iyaye, shine su ga cewa 'ya'yansu sun yi aure. Yanzu bari mu tsaya misali duka biyu, 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. So musamman ita 'ya mace, aure daraja ne a gare ta, sutura ne a gare ta. Haka zalika su ma mazan, ko ba haka ba? To amma matsalar da ake samu shine iyayen nan da suke so 'ya'ya su yi zaman aure, sai kaga suna yin shi ta kowane hali, ko ta halin kaka, ita dai ta zauna ta yi zaman aure. Bari in dawo kan 'ya'ya mata, saboda 'ya'yan iyayen nan, especially uba, nakan faɗi kullum, duk yarinyar da ta shaƙu da mahaifinta, ba mahaifiyarta ba fa, mahaifinta namiji, za ka tarar da tana da abin da ake kira high self esteem, tana da wannan confidence, wannan jajircewa, mai zance, za ka tarar da Masha Allah, saboda menene?
Ɗinta ma daban.
Ta san wane ne mahaifi, abin strength din namiji, tana da wannan protection din, saboda kullum mahaifinta yana janta a jiki, yana nuna mata yadda rayuwa yake. Malamai suna gaya mana cewa a kullum ana maganan yadda ake so mahaifi, especially uba, ya ba da kariya. In fact, shi yadda zai ba da kulawan ma ga 'ya'yan shi mata kusan daban yake da na 'ya'ya maza, saboda su 'ya'ya mata su ne masu rauni. To su mazan ma ba za a bar su a baya ba. Haka zalika ita mahaifiya, abin da ake so shine, kowa ya sani naturally 'ya'ya mata sun fi, 'ya'ya in general sun fi kusa da mahaifiyarsu. So mahaifiyarsu, sai ka tarar da suna iya gaya mata komai, matsalolinsu da sauransu, irin komai ya faru za a baki in detail, saboda ita tana da haƙurin da za ta saurari wannan, ba kamar shi mahaifi ba. Amma duk da haka muna kira ga mahaifi, kamar da malamai kullum suke faɗa mana, a yi ƙoƙari a rinka jan 'ya'yan nan a jiki. To iyayen da suka ƙi jan 'ya'yan nan a jiki, ko kuma a'a, wani situation din yanzu, kamar bari mu bada misali a kamar issue na aure, ko ba haka ba, sai ka tarar da akwai wasu dalilai da yawa. Kila dama akwai wannan shakuwan da sauransu, amma mu muna da wani abu, especially mu African parents, Hausawa Musulmai, burin kowane da iyaye, mafi yawanci daga cikin iyaye, shine su ga cewa 'ya'yansu sun yi aure. Yanzu bari mu tsaya misali duka biyu, 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. So musamman ita 'ya mace, aure daraja ne a gare ta, sutura ne a gare ta. Haka zalika su ma mazan, ko ba haka ba? To amma matsalar da ake samu shine iyayen nan da suke so 'ya'ya su yi zaman aure, sai kaga suna yin shi ta kowane hali, ko ta halin kaka, ita dai ta zauna ta yi zaman aure. Bari in dawo kan 'ya'ya mata, saboda 'ya'yan iyayen nan, especially uba, nakan faɗi kullum, duk yarinyar da ta shaƙu da mahaifinta, ba mahaifiyarta ba fa, mahaifinta namiji, za ka tarar da tana da abin da ake kira high self esteem, tana da wannan confidence, wannan jajircewa, mai zance, za ka tarar da Masha Allah, saboda menene?
Ɗinta ma daban.
Ta san wane ne mahaifi, abin strength din namiji, tana da wannan protection din, saboda kullum mahaifinta yana janta a jiki, yana nuna mata yadda rayuwa yake. Malamai suna gaya mana cewa a kullum ana maganan yadda ake so mahaifi, especially uba, ya ba da kariya. In fact, shi yadda zai ba da kulawan ma ga 'ya'yan shi mata kusan daban yake da na 'ya'ya maza.
Saboda su 'ya'ya mata su ne masu rauni, to su mazan ma ba za a bar su a baya ba. Haka zalika ita mahaifiya, abin da ake so shine, kowa ya sani naturally 'ya'ya mata sun fi 'ya'ya in general sun fi kusa da mahaifiyarsu. So mahaifiyarsu, sai ka tarar da suna iya gaya mata komai, matsalolinsu da sauransu, irin komai ya faru za a baki in detail, saboda ita tana da haƙurin da za ta saurari wannan, ba kamar shi mahaifi ba. Amma duk da haka muna kira ga mahaifi, kamar yadda malamai kullum suke faɗa mana, a yi ƙoƙari a rinka jan 'ya'yan nan a jiki. To iyayen da suka ƙi jan 'ya'yan nan a jiki, ko kuma a'a, wani situation din yanzu kamar bari mu bada misali a kamar issue na aure, ko ba haka ba, sai ka tarar da akwai wasu dalilai da yawa, kila dama akwai wannan shakuwan da sauransu, amma mu muna da wani abu, especially mu African parents, Hausawa Musulmai, burin kowane iyaye, mafi yawanci daga cikin iyaye, shine su ga cewa 'ya'yansu sun yi aure. Yanzu bari mu tsaya misali duka biyu, 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. So musamman ita 'ya mace, aure daraja ne a gare ta, sutura ne a gare ta. Haka zalika su ma mazan, ko ba haka ba? To amma matsalar da ake samu shine iyayen nan da suke so 'ya'ya su yi zaman aure, sai kaga suna yin shi ta kowane hali, ko ta halin kaka, ita dai ta zauna ta yi zaman aure.